Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙalubalen rayuwa, kashi na 5. A farfajiyar gidan muka kwana yaya Abba, sauro da ruwa na dukanmu, ga duhu, kalli ƙafata. Ma'u ta faɗi da sauri tana ɗora ƙafata ta akan cinyarsa. Sai na ga ya silale ya jingina da bango. Tsawon minti 10 babu wanda ya sake magana. Sai sautin kukana da ke fita a hankali a hankali. Haka ne Zainaba? Na gyaɗa mishi kai. Cikin kuka na ce, amma kar ka ce komai, don darajar ma'aiki kar ka yi komai. Ka yi shiru yaya Abba, don girman Allah. Ai kuwa shirin yayi, ya haɗa kai da gwiwa yana wani irin numfashi da sauri-sauri. Ban san kiran mai mama take min ba, amma na tabbatar da babu alheri a cikinsa. Da haka na ci gaba da harkokin gabana. Na yi iya bakin ƙoƙari na ganin na mance da abin da ya faru, amma wallahi na kasa. Sai nake ganin ko bawa bai cancanci irin wulaƙancin da aka yi mana ba. Bare ɗanka da ka haifa. Sai nake jin anya ba asiri ya mata ba? Na girgiza kai da sauri. Idan har da asiri, to ya iske hali. Ranar wuni na ina ɗauke ƙwalla a fuskata don ko na gagara tsaye da su. Da yamma bayan Ma'u ta tafi Islamiyya, sai ga ya mu'allim. Sai na samu kaina cikin wani irin farin ciki. Har da ɗaukar madubi ina kallon kaina. Sai na ga fuskata ƙwal da ita. Da haka na janyo ɗan kwalina na goga a jikin bango. Na goga ‘yar farar ƙasar da na shafa a fuskata. Sannan na sa kwalli, na shafa mai a bakina. Yana gama ɗan guntun ƙwalla ya taho. Na tuna lokacin da ake siyo mana makeup kit sukutum. Sai na tuna lokacin da su Fadila ke zuwa suna ɗauke mana kayan shafa. Sai gashi yau ni ce nake shafa farar ƙasar bango da sunan hoda. Na girgiza kai da sauri ina wallahi sai ka koma. Ba zan ɓata kwalliyata ba. Hakan ya bani dariya, har sai da fararen haƙwarana suka bayyana, domin bana wasa wajen goge su da gawayi da gishiri. Wani sa'in haɗa kanamfari da lemon tsami. Na janyo wata abaya ta mai ɗan kyau tun lokacin Abba na saka, sannan na sake ɗaukar madubi ina jujjuya kai ina matse baki. Sai nake mamakin duka wannan abin saboda me nake yi. Ya mu'allim, zuciyata ta faɗi kai tsaye. Ba wani, na ba kai na amsa da sauri ina murmushi, yayin da nake jin duk wani ɓacin raina ya tafi. Lokacin da na ƙarasa ƙofar gidan, sai na ga ba yadda na saba ganin shi ba. Fuskar nan a tamke, sai na sha jinin jikina. Na raɓa gefe na ɗan na ina faɗin ina wuni. Bai amsa gaisuwar tawa ba, sai ya hau tambayar ina kuka kwana jiya. To ko ya zo ba ma nan, ko kuma Ma'u ta sanar mishi, ko kuma ya Abba. Na hau jera kaina tambayoyi. Zainaba, ya kira sunana idan shi na kaina. Na kalle shi ƙasa-ƙasa. Na'am. Magana nake miki. So yake dole ya damun da ɓacin raina. So yake farin cikin da na tsammata a gare shi ya koma baƙin ciki. Na fashe da kuka ina faɗin gidan mamanmu. Ya ƙura min ido kafin ya sauke. Ya juya a hankali. A tausashe ce to menene kuma na kuka Zainaba? Ko ba kya so na san halin da kike ciki ne? Ba na son magana ne ya mu'allim. Na furta har lokacin ina kuka. Ya lashe leɓen shi na ƙasa tare da furzar da iska yana faɗin shi kenan. Yi haƙuri ba zan ƙara ba kin ji ko? Na shiga tashin hankali ne Zainaba. A lokacin da na ji a unguwa wai ba a san inda kuke ba. Kai na a ƙasa ban ce komai ba. Ya ɗan matso kaɗan. Cikin siga lallashi ya ce please. Ko har ni ne ba kya son gani in tafi? Duk da na ga har da kwalliya aka min yau. Wata kunya ta lulluɓe ni, wato har ya gane. Na sa tafukan hannayena na rufe fuskata. Kuma kin yi kyau sosai, ya faɗi cikin wani irin yanayi mai wuyar fasaltuwa. Kar fa ya ce son shi nake. Na zaro ido waje, ban san lokacin da na furta ai dai ba son ka nake ba. Sai na ji ya kwashe da dariya, dariya da tunda nake ban taɓa jin yayi irin ta ba. Dariya mai cike da shauƙi. Wata kunya ta sake rufe ni. Na zumburi baki na juya cike da borin kunya. Har na kai bakin ƙofa na ji an kira sunan shi. Abubakar! Abubakar! Sai na ji kamar na san mai murya, don haka na juya da sauri yayin da gabana ya masifar faɗuwa. Na'am, Sama Sufiyan. Ya ba ta amsa da murmushi a fuskarsa. What a pleasant surprise. It's been ages. Mom, look. Ta yi kanshi kamar za ta rungume shi. Ya ɗan ja da baya tare da ɗaure fuska yana faɗin ya kike? Sai ta ɓata fuska, ta kai hannu kan goshin shi. Sorry, ba za ka canza ba. Mamaki ya daskarar da ni. Da fara mamakin ganin Sama.
Yanzu kuma mamakin me haɗinta da yaya Mu'allim. Fitowar mama daga mota ya sa na ga ya ɗan ja baya. Tsananin mamakin sa ya bayyana fiye da na ganin sama. Yayin da ita ma ta yi tiris tana kallon shi. A hankali ya matso kusa da ita da kalmar mama a fatar bakin shi. Yanayinta ya canza, ta ɗaure fuska ta mau. Kai tsaye ta ce, "Ka nemi uwarka, me kake a nan?" Sai na ga fuskar shi ta canza, ya mai da kanshi ƙasa, a sanye ya ce, "Ina wuni?" Ba ta amsa gaisuwar shi ba. Tambaya dai ta ƙara jefa mishi tana kallo na, fuskarta da alamun tambaya. Mai ɗan Fannata yake a ƙofar gidana? Mom, why? Shi ne fa nake baki labari a Germany. Dama kin san shi ne? Ashe ma ɗanki ne, Sama ta faɗi a shagwaɓe. Ba ɗana ba ne, ɗan Fannata ne. Ta ba ta amsa idanta ba a kan shi ba. Na ƙura mishi ido, gabana na dukan uku uku. Ya Mu'allim ɗan mama Fannata ne? Da gaske ɗan mama Fannata ne? Da mutuntata take fita daga dukkanin wani furuci da kakata take har ta rasu? Da gaske ɗan mama Fannata ne da babu rana ta Allah da ba zan ji alkhairinta a furucin kakana ba? Ɗan mama Fannata? Da sai ranar da kakata ta rasu, Mama Tima ta cire hotonta da ke manne a bangon ɗakin baccinta? Da gaske ɗan mama Fannata ne da Abba ke faɗin ba a samunta a cikin jinsin mutane? Sai yanzu ne nake ganin tsantsar kamar su, dan dai shi fari ne ba kamar ita ba. Sai na ji wani shauƙi na ratsa ni. Ashe dai mutunta uwarsa ce, duk da uwata ta watsa mata ƙasa a ido, shi ne ɗanta ke bibiyar mu da ita? A karo na farko yau, sai na ji hawayen farin ciki na bin kumatuna. Na matsa kusa da shi. Cikin rawan murya na ce, "Ba ka ce na bi ka Adamawa ba? Ba ka ce za ka kula da ni ba a can? Ba ka ce za ka gatanta ni ba? Za mu bi ka yaya Mu'allim, za mu bi ka ko da birnin Sin ne. Za mu bi ka, ka kai mu ga mama Fannata." Idan ban manta ba, rabuwarsu ta ƙarshe ban wuce shekara 5 ba. Wani mugun faɗa suka yi a tsakaninsu, faɗan da har gobe babu wanda ya san dalilin shi. Faɗan da har kakata ta rasu tana buƙatar jin dalilin shi. Saboda duk tarin zunuban da mamata ta yi wa mama Fannata, shi ne zunubin da ya nisanta mama Fannata da ita, shi ne zunubin da har kakana ya rasu bata zo gaisuwa ba, kuma shi ne zunubin da har kakata ta rasu bata leƙo ba, sannan babana ya rasu bata zo ba. Shi ne zunubi mafi girma da ta aikata mama Fannata, har ta yanke alaƙa da ita ta har abada, bata kuma sake bibiyar ta ba har abada. Ina dai ji yayi Abba yana sanar da kakata kafin ta rasu, sun yi faɗan ne akan abbanmu da tsohon mijinta Sufiyan, wanda ta komawa. To akan me? Bayan lokacin tana tare da abbanmu. Mun kasa gane dalili, yayin da muka ɗauke shi shirman yaya Abba. A duk lokacin da tsanani ya muku yawa, ku roƙi Allah ya haɗa ku da alkhairin Fannata. Ku je a matsayin ‘'ya'yan Haisam, ba za ta taɓa juya muku baya ba. Ku je a matsayin jikokina, za ta karɓe ku fiye da ‘'ya'yanta. Mamanku Fannata mutum ce, ita ce misali ta mutuntaka, za ta gatanta ku fiye da mamanku Tima. Wannan shine furucin kakata a koda yaushe. Na lamshe ido, an ce min tana ƙasar waje, ashe jininta na tare da mu. Wani lallausan murmushi ya subuce min, na durƙusa ƙasa na soma jera sujada. Zainaba! Mama ta furta cikin tsananin mamaki tana bina da kallo, kafin ta fusge ni da ƙarfin tsiya. Ta ja ni zuwa cikin gida, na toge a zaure. Ta kuwa juya tana faɗin, "Kai kuma kan na fito in iske ka a nan. Idan ba haka ba wallahi sai na maka fiye da abin da na yi wa uwarka. Banda naci da rashin zuciya, me yasa jinin Fannata ke bibiyar rayuwata?" Yaya Mu'allimin ce, "Ni kaina da na san jininki ne da ban zo ba mama Nafisa." Cikin kuka na ce, "'Ya'yan Haisam ne yaya Mu'allim. Ka faɗa mama Fannata 'ya'yan Haisam ne, ba ni Nafisa ba." Na dafe ƙofar ina kallon shi, sai dai yanayin shi ya canza. Mugun canjin da ban yi tsammani daga gare shi ba. Sai na ji sababbin hawaye masu zafi suna bin kumatuna. Kar fa ya bar mu, kar ya Mu'allim ya guje mu. Har ga Allah sai na ji wata irin ƙaunar shi na ɗawainiya da ruhina. Na ƙura mishi ido, wallahi ina iya hango tsantsar ƙaunata a ƙwayar idon shi, yayin da tsanar mama ya rufe wannan san. Mama ta sake fusgata, muka shiga cikin gidan da ƙarfin tsiya ina ihu. "Ki sake ni mama, ki rabu da ni don Allah Nafisa." Na faɗi ina togewa, sai na ga ta sake ni ɗin. Ban sani ba ko don sunanta da ta ji na ambata ne daga bakina. "Nafisa?" Ta furta da murmushin takaici a fuskarta. Na gyaɗa kai, har cikin zuciyata na ce, "Eh, uwa kaɗai ce ake kira da sunan mama, uwa irin mama Fannata." Ta murmusa, ta taɓe baki, sannan ta ce, "Hmm." Cikin ƙwarin gwiwa na miƙe tsaye, yayin da wani ɓangare na zuciyata ke wajen yaya Mu'allim, da na tabbatar ransa a dagule yake. Ban san me yasa daga sanin mu 'ya'yan Nafisa ba ne, Yake nema ya gudu ya bar mu. Ko ma me dalilin babba ne, kuma mama na ce ta janyo shi. Ki wuce mu je ɗaki, magana zan yi da ke, ta faɗi tana kallon cikin ƙwayar idona. Na saki murmushin takaici, na gyara tsayuwata ina kallon ta. Kai tsaye na tambaye ta. Za ki faɗa min kan na sake zuwa gidanki ne? Ko abin da na yi wa mijinki ne biki ji daɗi ba? Na san dai cikin waɗannan ba kya rasa abin faɗa. Sai na ga ta murmusa, ta tako gare ni tare da kama hannayena tana matsawa. A tausashe ta ce, babu ko ɗaya Zainabar baba. Tafa nake da tarin alkhairi wannan karan. Sai na ji wata ‘yar bazawarar dariya ta subuce min. Wai alkhairi. Na zuba mata ido ina kallonta da wannan bazawarin murmushin a fuskata. Mu je ‘yata. Wannan karan dariya sosai na kwashe da shi. Sannan na gimtsi ina faɗin, mamana, akwai sauran abin da kike so ki siyar ne? Na kafe ta da ido. To ai na san idan dai ta zo gurin mu irin haka, to gadon mu take so ta amsa gun Baba Sani. Sai a je da ni gidan sarki, ta nuna mu akan mu za ta yi wa amfani da shi. To kila akwai saura. Ta girgiza kai, tana ƙoƙarin ɓoye ɓacin ranta. Saboda yadda nake mata magana gatsal. Kuma ni kaina na san ba daidai ba ne. Sai dai abin da ke raina game da ita ya fi ƙarfin ɓacin ran da nake nuna a yanzu. Ba wannan ya kawo ni ba Zainabar baba. Kalamai dai na yaudara. Ta kama hannuna har cikin ɗaki, yayin da nake binta sai ka ce raƙumi da akala. Sai da ta zauna da ni a gefen katifar mu, sannan ta janyo kujera ya tsuguna ta zauna a gabana. Hannunta akan cinyoyina, ta saka idanta a cikin nawa. A natse ta soma faɗin, kin ga mutumin da ya buɗe muku ƙofa ɗazu? Mutumin da ya muku katanga da fushin Sufiyan ɗazu. Na ɗago na zuba mata ido. Ina jin zuciyata na rawa. Ta murmusa ta ci gaba da faɗin, sunan shi Alhaji Ayuba. Shi ne yake sayarwa babanku motocin da yake siyarwa. Sannan ɗan kwangila ne. Yana da tarin dukiya da kadarori. Na katse ta. Tun ɗazu kike faɗin babanmu. Ban gane wani baban namu daga ciki ba. Babanki Sufiyan mana Zainaba, ta bani amsa a tausashe. Da tarin takaicin da ke ƙunshe a zuciyata, sai gashi mamana na wanke shi da tarukan zantukanta marasa kan gado. Ko da yake ita ce ta ƙuntata min, ba wani abu ba ne don ta wanke su. Na kwashe da dariya ina faɗin, Allah ya yafe miki, ni dai bani da wani uba Sufiyan. Sai dai ko Sani kike son faɗi ko? Ta ɗaure fuska, ta ci gaba da faɗin, kin dai gane mutumin da nake magana a kai ko? Mai ƙaton kai da tafkeken hanci da ralli? Na ba ta amsa har lokacin idanunmu na sarƙe da juna. Ta watsa min harara. Eh shi, duk ki kalli wannan kafin ki fara san shi. Na katse ta da sauri. A haba, sai dai ke mamana. Ta furta tare da rausayar da ƙwaya idanunta ƙasa. Ban san me yasa take ƙoƙarin ɓoye ɓacin ranta ba. Zainaba, na ɗago na kalle ta ba tare da na amsa ba. Ta ci gaba da faɗin, ke yarinya ce, da alamu har yanzu baki gane inda na dosa ba. Na murmusa, a gunki ni uwar mata ce mama. Na fahimce ki tsaf, kina nufin yana so na ko? Aurenki yake sanyi. Ta jinjina kai tana murmushi. Na kwashe da dariya har ta so mu kulewa. Sannan na kalle ta na ce, ni kuma? Allah ya daɗa yafe miki mamana. Ta tamke fuska. Me kike nufi? Aure na ce miki ko shine abin wasa? Na girgiza kai ina kallanta. Babu wani abu mai daraja sama da aure Zainaba. Kuma wannan mutumin ba ƙaramin mutum ba ne. A duniyar ki mama, na ba ta amsa kai tsaye tare da miƙewa tsaye na fice tsakar gida. Zainaba! Ban san lokacin da na ɗaga mata hannu ba. Don Allah ki raba ni da wannan zancen mama. A ronanniyar zuciyata na ɗauka kin zo ki ba mu haƙuri ne akan abin da ya faru jiya. Na ɗauka ko da cikin zolaya za ki tambayi Ma'u ko yaya Abba. Duka babu wanda kika yi. Sai wulaƙantacciyar magana daga wulaƙantaccen mijinki. Ki koma ki faɗa mishi ba zan auri abokin shi ba. Yana da ‘ya, ya bashi ita mana. Ban rufe bakina ba sai na ji saukan mari a kwancina. Ta haɗa ni da bango tana faɗin, don ubanki mijina kike zagi? Mijina kike kira wulaƙantacce? Ashe baki da mutunci Zainaba? Cikin kuka na ce, irin tarbiyyar da kika ba mu kenan mama. Ai ke kika haife mu. Ta sake haɗa ni da bango. Ta kai mu wani marin tana faɗin, kar ki ga ina lallaɓa kiki mai ni sakara. Tunda har kin san ni na haife ki, to ya zame miki wajibi ki bi umarni na. Ta tunkuɗa ni tare da sakina na faɗi ƙasa. Ba na jin zan bi wannan umarnin. Ba na jin zan auri abokin Sufiyan ko da za ta tsine min. Yau da a ce ba abokin shi ba ne, wallahi zan iya auren shi. Na ɗauke ƙwallon da ta gangaro min akan kunci na ina murmushin takaici. Ta ja da baya, ta yi taku biyu zuwa uku. Sannan ta nuna ni da yatsa tana faɗin, idan har ni na haife ki, ya zame miki tilas ki auri Alhaji Ayuba a Benuguwa. Mu'allim nake so.
Ɗan mama Fannata nake so. Ni kaina ban san lokacin da na furta hakan ba. Ta kwaso wata uwa a shari'a ta auna min, yayin da tsananin ɓacin rai ya bayyana a fuskarta. Ta yi kukan kura ta murƙushe ni, ta hau jibgata tana faɗin, wallahi har abada ‘'yata ba za ta auri ɗan Fannata ba. Ba zan taɓa haɗa jini da Fannata ba. Ayuba za ki aura Zainaba, Ayuba nake so ki aura. Ban yi ƙoƙarin ƙwatar kaina ba, don ban ga abin rufe da duka daga wannan magana ba. Sai da ta yi min lis, sannan ta ɗaga ni tana huci. Ta fice daga gidan kamar za ta tashi sama. Daga inda ta bani na silale na ci gaba da rizgar kuka. Sai yanzu na ƙara tabbatar da cewa ban yi dacen uwa ba. Me yasa ta cika son kanta? Shin anya akwai uwa irin tamu kuwa? Na kife kaina a ƙasa ina wani irin gunjin kuka. Abu ɗaya na sani, babu wani takura ko dalilin da zai sa na auri wannan ƙaton. Wallahi ko da za ta tsine mini ba zan aure shi ba. Ashe da ta fita sai ta samu sama a cikin mota ta cika ta batse. Ta buɗe ta shiga tare da jan motar a guje ba tare da ta kalle ta ba. Yadda za ta je ta sanar da Sufiyan Zainaba ta ki aminta da auren Ayuba take tunani. A ganin ta san bata mishi adalci ba. Bai kamata ya nemi abu ga yarta da ta haifa ba, amma a ce bai samu ba. Sai ta samu kanta da share hawaye lokaci zuwa lokaci. Kuma dai tana ganin yadda Sufiyan yake ɗokin yadda Ayuba Abenago ya nuna yana son Zainaba. A haka har suka isa gida, kowa ya shiga ɓangarensa. Bayan Isha, Sufiyan ya dawo. Ko abinci bai ci ba, ya janyo ta kusa da shi yana kisan ɗin wuyanta. Har yanzu baya gajiya da nuna mata ƙauna. Duk da sun yi girman da za a ce sun daina hakan. Ta ja numfashi tare da janye jikinta tana faɗin, ka ci abinci mana. Ya girgiza mata kai. A'a, ya kuka yi da ita? Ta yatsa na fuska. Wai a'a. Idan ta sa iskanci ba sai ka bashi Samha ba? Ai ita ta yi asara ba wani ba. Ya kalle ta a firgice yana girgiza kai. A'a. Me yasa? Ai ba zai ki Samhar ba. Ya daka mata tsawa. Ki bar kawo Sama a nan please. Ita yake so. To ai taki. Ba ‘yarki ba ce? Ba ki san yadda za ki tilasta ta ta amince ba? Ya furta rai a dagule. Baya son Samhan ne? Ya daka mata tsawa. Nafisa, ki daina kawo Samha a wannan magana. Ita ta riga ta faɗa min akwai wanda take so, kuma dole na aura mata. Sannan ko ba haka ba, ba zan iya ba. Sai kuma ya shiru. Ta ƙura mashi ido tana son ta ji ƙarshen magana. Ya kalle ta ya watsar. Ba yabo ba fallasa, ya ce ba zan iya ba Ayuba ita ba, saboda ba shi ya gani ya ce yana so ba. Ta sauke ajiyar zuciya tana kallon shi. Ita kanta tana mamakin sakaran san da take wa Sufiyan. Duk da marigayi Haisam ya fi shi komai da komai. Ya kamo hannunta cikin nashi. A tausashe ya ce, kin san tarin arzikin da za mu samu a wannan auren? Don Allah ki san yadda zaki ki shawo kanta, kin ji ko? Kuma ita ma za ta huta, har sauran ‘yan uwanta. Ta gyaɗa kai a hankali, ta ce kar ka damu, ai ba sai ta amince ba. Zan je gun Sani in ji yadda za mu ɓullo al'amarin. Ka san shi ma akwai sauran shaguna da ya tauye. Idan ya yarda, sai a bar magana. Yauwa sweetheart. Ya manna mata kiss a kumatu yana tambaya ina Samha. Bacci take ina ga. Bari in duba. Ya miƙe ya leƙa ɗakin ya tabbatar da haka, sannan ya dawo ya ci abinci. A daren suka je gidan Baba Sani, bayan sun gama karanta mishi, a lokacin ya Ali yana tare da shi. Ai kuwa ya daka tsalle gefe ya ce wallahi babu wanda ya isa. Su duka suka ƙura mishi ido. Babu ko kunya ya ci gaba da faɗin wallahi babu wanda ya isa ya bawa Zainabu wani bayan gida bai ƙoshi ba. Idan ran Sufiyan ya yi dubu ya ɓaci, ta ya zai zo da maganar da za ta kawo masa ci gaba, amma a nemi a kawo masa cikas? Ya jefa ya Ali wani irin mummunan kallo, yana jira ya ji Baba Sani ya kwaɓe shi. Amma sai ya ga ya washe baki yana tambayar wai me kake nufi Ali? Ba dai Zainaban kake so ba. Ya Ali ya gyaɗa kai ya ce eh mana, tun fa tana ƙarama nake santa. Sai yanzu a zo a ce wai za a ba abokin Sufiyan, ni ina zaune? Wallahi ba za ta yiwu ba. Ai sai gida ya ƙoshi ake ba dawa. Sai suka saki baki ga lala suna kallon shi. Ya wuce su fu yana rantsuwar babu wanda ya isa. Zainaba tashi ce. Ta yaya yana ganin arziki a gida a ɗauka a bawa wani? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Baba Sani da farin ciki ya bayyana ƙarara a fuskar shi, ya kalli Nafisa ya ce to kun ji dai. Don haka a yi haƙuri a bar wannan magana. Tunda dai yana son ta, sai a yi tuwo na maina. Nafisa ta ɗaure fuska tana aika mishi wani mummunan kallo. Tsaf ta fahimci dalilin farin cikin shi. Wato ɗan iskan ɗan shi da ya rasa mata, shine ake son a aura Zainaba. Bayan Sufiyan ya riga ya mata miji. Sannan yana farin ciki ne saboda ya samu ya ƙarasa cinye abin da ke hannun shi. Ba yabo ba fallasa ta ce ban gane abin da kuke nufi ba. Ya kalle ta shekeke, ya ce ke dai ai Bahaushiya ce. Kin kuma ji ɗan uwanta na santa. Wancan ɗan iskan zaka ba ‘yata? To wallahi baka isa ba Sani. Ta faɗi tana sata kallon Sufiyan.
Jin take za ta iya tsalle ta kashe shi da mari, muddin Safiyan zai ji ta ƙoƙarta, domin ta lura baƙin ciki ne hana shi cewa komai. Da yake shi ma Baba Sani kar ta san kar ne, ya watsa mata kallon rashin mutunci. Ya miƙe yana kakkaɓe rigarsa. Ya ce, shi wanda mijin naki zai ba waliyi ne? Ina ce tantirin ɗan iska ne, shege tubabbe. Har yanzu matar shi bata musulunta ba. Shi kanshi ba a da tabbacin yanayin musuluncin nashi. Ba a beni guwa ba? To Ali zan bawa. Ba za a ba abokin mijin naki ba. Idan ya shanye ki ni na fi ƙarfin shi. Dama da kwantacciya, baƙin cikin ta kwashe dukiyar ta ba mijin nata, shi bai mori wani abin kirki ba. Cikin zafin nama Sufiyan ɗin ya miƙe ya bar falon. Zuciyar shi na mishi wani irin tukiki. Ran Nafisa ya ƙara ɓaci. A tsawace ta ce, saboda ka ƙarasa cinye sauran dukiyarsu? Ya kalle ta shekeke, ya ce, gara ni ta ɗan uwana ce. Ke da kika ɗauka kika ba zindiƙin mijinki fa. Ubanka ne zindiki. Ta ba shi amsa zuciyarta na ta farfasa. A ranar uwarka ubanka aka rabu, duk da dama ba su taɓa rabuwa cikin daɗin rai ba. Amma yau komai ya ɓaci, kamar sun daki juna.
Taɓeja. Allah sarki Zainaba, wannan shine rana zafi inuwa ƙuna. Duk ciki dai babu na ɗauka. Wai, koya Zainaba za ta ƙare? Shin a cikin su biyun da Abe na guwa da Aluwaye zai ɗauka? Ko kuma babu rabon kowa a cikinsu ne? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.